Wannan abu ne tun 2009 da na graduation, ina son in je in yi karatu na ɓangaren health, amma Allah bai bani iko ba. Yau gashi ba kwabo na, ba sisi na. Na haɗu da Allah ya haɗa da wannan bawan Allah.
Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya ɗauki nauyin karatun yara 35 a makarantar koyon aikin kiwon lafiya mai suna Jail Health Technology da ke Katsina. A ranar Talata 25 ga watan 10 shekara ta 2022, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, ya mika takardar shaidar shiga makaranta, wato admission, ga yara waɗanda 'yan asalin ƙaramar hukumar Katsina ne. Da yake mika takardun karatun ga yaran, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa wannan ba shi bane karon farko da ya ɗauki nauyin karatun yara, musamman masu ƙaramin ƙarfi, a ƙaramar hukumar Katsina.
Shi taimaka ma wani akan ɓangaren karatu, ko ma wani iri ne, duk wanda ya yi wannan kan shi ya yi mawa, ba wai wanda aka yi mawa aka yi mawa ba. Idan ka taimaka da aikin alkhairi, to za ka tsinci alkhairi a gaba. Duk mutumin da ya je ya koyi wani karatu wanda zai taimaka ma al'umma kuma zai taimaka ma rayuwarsa, to wannan mutumin ya zo da abu wanda aka taimaka ma rayuwar mutane da dama. Kamar yadda mai jawabi wanda ya gabata ya magana, ita wannan ɗaukar nauyin karatu, tun lokacin kafin mu tafi majalisar tarayya, muna bakin iya ƙoƙarinmu don ganin mun tallafa ma 'yan uwanmu matasa don sun tafi sun je sun yi karatu, wanda kuma suka ki tafiya yin karatun amma muka ga suna da future ta karatun. Tun lokacin muna ba da shawara kuma mu taimaka da abin da Allah ya hore mu don ganin mun kai su sun je sun karo karatu. Sanda Allah subhanahu wataala ya ba mu dama muka shiga cikin gwamnati, na tafi wakilcin ita wannan karamar hukumai a majalisar dokoki ta ƙasa. Sanin kowa ne, duk lokacin shekara za mu zo mu sau JAMB form mu raba ma mutane tallafi, don sai da wannan JAMB din ne zaka ce wasu makarantun domin karo karatu na gaba. A wannan lokacin kowa ya sani yadda kowane mazaɓu muke raba wannan JAMB din a dukkan mazaɓu. Bayan da na shiga cikin majalisar sosai, na kai mutane a college Funtuwa sama da mutum 46 wanda 'yan karamar hukumar Katsina ne, kuma sun yi karatun nan sun gama baki ɗaya. Daga nan likafa ta ƙara gaba, mun jaraba ɗaukar mutum biyar wanda 'yan asalin ƙaramar hukumar Katsina ne, wanda na kai su a Cairo, na kai su suma wata university a Azhar International da take wannan ƙasa, na kai su wannan karatu, su ma scholarship ne na kai su. Bayan nan a makarantunmu na nan gida muna tallafawa bakin ƙoƙarinmu, irin su Umar Musa University, irin su FCE, irin su Poly da sauran makarantun da muke da suna. Duk tallafi na ƙaro karatu lokaci-lokaci muna ba da bakin iya ƙarfinmu. Bayan da na dawo gida ina kwamishina, na yi ƙoƙari, akwai injiniya Mutaka Rabe wanda ya cikin ƙoƙarin shi ya kawo wata makaranta wanda reshe ne na ABU Zaria, wanda a wannan makaranta ita ma na kai sama da mutum 30 wanda sun gama karatun su. Yanzu ni ne na biya karatun nan duka, yanzu project ma suke yi, sun ce suna TV.
Kai kana wurin Allah.
Bayan nan akwai Alhaji Mustapha Randa, su ma sun haɗu da Alƙalami University, sun kawo wata makaranta wadda ake zuwa ana national diploma a ita Alƙalami University. Su ma a nan na ɗauki nauyin mutum 28 wanda nake ci gaba da biyan kuɗin karatunsu, wanda suke ta karatun nan a wannan makarantar kuma suna nan suna zuwa, wanda 'yan ƙaramar hukumar Katsina ne. A yanzu kuma Alhaji Hamisu Gambo Ɗan Lawan Katsina shi ma ya kawo wannan makaranta, Girl College of Health, wanda ita ma ya kawo ta a cikin ƙaramar hukumar Katsina a nan a cikin Gabas 1, wanda a bayan Kowar Sauri wannan makaranta take, wanda ita ma na je na so fom kuma na biya kuɗi na mutum 35 wanda za su ci gaba da karatu na kiwon lafiya a ita wannan makaranta.
Wanda cikin yadda Allah wannan ayyuka na alkhairi za mu ci gaba da yin su lokaci by lokaci.
Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa ya biya dukkan kuɗaɗen karatun yaron har su gama. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin shirya wannan shiri na Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, Mustapha Kofar Bai, ya bayyana cewa aikin alkhairi ga Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ba sabon abu bane.
Wannan bawan Allah shi yanzu ya gama nashi, ya sayi wannan admissions letter, ya ba ku, ya yi registration, ya biya muku kyauta. Ya rage na ku yanzu ƙoƙarin zuwa ku ga kun ainihin sabke nauyin ku kuma da aka dora muku na ku je ku karatun. Don kuka karatun, karatun ku zai taimaki kanku, zai taimaki al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah ya saka mashi da alkhairi. Abu na biyu shine, a kullum wanda kake gani yana taimakonka shine naka. Wanda ka ga ya taimake ka yau, ya taimake ka gobe, to ka tabbata in ya samu wata dama, taimakon da zai maka ya fi wanda ya maka yanzu. To shi dan bani ma'ana an jarraba shi, ya yi abubuwa ba sai mun ta lissafi ba kamar yadda shi mai gabatarwa ya yi. Saboda haka ya rage namu yanzu mu diba mu gani, zaɓe ne dai, kuma kowa ya san abin da ya cancanta. Muna fatar da ku da ahalinku da duk wanda ya kamata kuna da ainihin faɗa wurin shi, in Allah ya so da ƙwanku da kwarkwata za ku fito in Allah ya kama lokacin zaɓe ku zuba ma wannan bawan Allah ku.
Da yake gabatar da jawabin godiya a madadin sauran yaran maza da suka samu takardar shaidar shiga makarantar, wato Abbas Sabo, ya gode ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami akan wannan taimakon rayuwarsu da ya yi.
Ni gaskiyar magana ba ni da bakin da zan yi godiya da wannan alkhairi da aka yi min, illa in ce Allah saka da alkhairi, Allah ya ba shi ikon ci gaba da wannan aikin alkhairi da ya sa gaba. Dama yana yi, mu mun sani, duk wanda ke area ta ina unguwar Caki. Tsakani ga Allah, ni tun kamun in ga mutumin na ido da ido ina jin abubuwan da yake yi na alkhairi. Yau gashi Allah hana da shi, wanda ban taɓa tunani ko a mafarki ba zan zo gani ga honorable.
Ya kara da cewa tun shekara ta 2009 yake son ya yi karatun aikin lafiya, amma Allah bai bashi ba, amma gashi yanzu ya samu kyauta daga Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Allah ya saka mashi da alkhairi ya kuma bashi duk abin da yake nema duniya da lahira. Haka zalika ita ma da take jawabin godiya a madadin yaran mata da suka samu takardar shaidar shiga wannan makaranta, wato Amira Yakubu Ƙofar Sauri, ta gode ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami akan wannan taimako da ya yi masu.
Da miyan bakin kowa muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mu dama dai mata mun san cewar mu na mai raba alkhairi ne, kuma kowa ya ga haka ya tabbatar da cewa mu nashi ne. To saboda haka ina kira ga 'yan uwanmu mata, dukkan wanda ya samu wannan abin alkhairi, mu babban abin da zai mamu a ƙarƙashin duk mutum ɗaya muna buƙatar mace sama da 1000, saboda mata suna da alƙawari sosai game da al'amarin hidimar zaɓe. Kuma a matsayina na woman leader daga sashen Ƙofar Sauri, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, mu na mai raba alkhairi. Wanda ya ƙara mun ƙwarin gwiwa shiga lungu da saƙo domin tallata mai raba alkhairi.
Allah ya saka mashi da alkhairi ya kuma bashi nasara akan abin da yake nema. Shi ma a nashi jawabin, ɗaya daga cikin uwayen yaran da ya halarci taron ya bayyana Honorable Sani Aliyu Ɗanlami a matsayin mutumin kirki mai son taimakon al'umma. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.